لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على هداه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka dan adam yana da rauni ƙwarai da gaske. Dan adam halitta ce da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yayi, kuma halittarsa halitta ce mai rauni idan ka kwatanta ta da sauran manyan halittu da Allah ya yi. Ka kwatanta halittar ɗan adam da halittar sama ko ƙasa ko ruwan wasu ko manya-manyan wato halittu dabbobi da Allah ya yi, to halittar ɗan adam za ka same ta halitta ce mai rauni. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam mai rauni. Amma duk da haka, lokacin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bijiro da amanarsa da duwar da sama da ƙasa da duwar wasu, sai suka ce ba za su iya ɗauka ba, amma ɗan adam sai ce zai ɗauka saboda zaluncinsa da jahilcinsa, sai ya ce zai iya tsaron wannan aradu daga Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa inna aradna al-amanati ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun bujuro da amana ala samawati, ga sammai da ƙasa da duwar wasu, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, suka ji tsoron, suka ce ba za su ɗauke ta, suka ji tsoron ɗaukar ta. Wa hamalaha al-insan, amma ɗan adam sai ya ce ya je ya gani ya ɗauka, innahu kana zaluman jahula, lalle shi ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci. To duk da wannan rauni na ɗan adam, sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce ya nemi tallafi a gurinsa, ya nemi tallafi a gurinsa cikin duk abin da zai fuskanta na gwagwarmayar rayuwa ta duniya da abin da ya shafi yaƙi da Iblis da Shaiɗan. Ya nemi addu'a, ya roƙi Ubangiji, ya neme shi ya tallafa masa cikin dukkan al'amuransa, sawa'un abin da ya shafi ibada ne ko abin da ya shafi ainihin abin da ya shafi rayuwa ne, to ya nemi tallafi wajen Ubangiji. Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijin ku ya ce ud'uni astajib lakum, ku ne ku roƙe ni zan ansa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai ga barin bauta mu, kace sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna wulaƙantattu. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayan ya suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, to a kusa nake, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa addu'ar mai addu'a duk lokacin da ya roƙe ni. To ka duba Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi da kansa yake tallata wa ɗan adam yin addu'a, ka yi addu'a ni zan ansa maka, ka ne ka roƙe ni kusa nake da kai, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisin sahihai da Abu Hurairah da wani sa sun ruwaito shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangijinmu yana sauka a saman duniya ta kusa a kowane sulusun ƙarshe na dare, yana cewa man yad'uni fa astajib wa man yas'aluni fa u'ti wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Wane ne zai roƙe ni in bashi? Wane ne zai nemi ya tambaye ni in ansa masa? Wane ne kuma zai nemi gafara ta in gafarta masa? Ubangiji saboda tausaya masa ga ɗan adam ya kasance yana ainihin bijira masa, yana tallata masa yin addu'a. Haka a cikin kowane yanayi ɗan adam yake, to yana buƙatar tallafin Ubangiji, yana buƙatar Ubangiji ya tallafa masa. Ibadan nan da muke yi, sallah, azumi, zakka da sauran abubuwa da Allah ya wajabta mana muke tsayawa da su, ba za ta yi mu tsaya da su ba sai da tallafin Ubangiji. Sai Ubangiji ya agaza mana, ya tallafa mana, ya ba mu wani ƙarfi, wato ya ba mu wani extra power, wani ƙarin ƙarfi wanda da shi za mu yaƙi shaiɗan.
Idan ba haka ba, shaiɗan da rundunarsa sai su rinjaye mu, sai su fi ƙarfin mu. Shi yasa a koda yaushe muke addu'a a sallolin mu biyar na farilla da sallolin mu na nafilfulu, muke cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Muna neman Ubangiji ya tallafa mana wajen samun shiriya. In ba dan da tallafin sa ba, wannan shiriya ba za ta samu ba. Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana, yana faɗa mana cewa yayin da ɗan aljanna suka shiga aljanna, za su yi wa Allah godiya akan shiryar da ya ba su. Su ce alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ga wannan addini. Ba za mu yi mu shirya ba ba dan Allah ya shirya da mu ba. Allah yana cewa annabi sa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka iya ka shirya da wanda kake so, Allah shi yake shirya da wanda ya ga dama. Don haka muke roƙon Allah a koda yaushe ya shirya da mu, muke addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu shirya, ya taimaka mana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Mu'adh ibn Jabal, ya ce ka riƙa faɗa a bayan kowace sallah, ce ya Mu'adh, inni uhibbuka, inni uhibbuka, fala tada an taqula ba'da kulli salatin, fala tada an taqula ba'da kulli salatin, dubura kulli salatin, اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Yace ya Mu'ad, inni uhibbuka, ina fasanka, fala tada an taqula dubura kulli salati, kada ka kuskura bayan kowace sallah face ka ce ya Ubangiji, Allahumma ya Ubangiji, inni ala dhikrika, ka taimaka mun bisa ambatanka, wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kyakkyawan bauta gare ka. Don haka muke buƙatar koyaushe mu roƙi Allah a cikin duk abin da ya bujuro mana, mu koma ga Allah mu roƙe shi. Annabawa sun yi addu'a a cikin dukkan lamuransu. Annabi Nuhu ya yi addu'a, Annabi Musa ya yi addu'a, Annabi Harun ya yi addu'a, har zuwa Annabi Isa ya yi addu'a, Annabi Ibrahim ya yi addu'a, zuwa kan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ka duba lokacin da aka fita jihadi yaƙin Badar, manzo sallallahu alaihi wa sallam a filin Badar ya ɗaga hannunsa yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana roƙon Ubangiji ya ba su nasara. Yana cewa Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi abada. Ya Ubangiji, in ka halaka waɗannan 'yan tsirarin jama'a, wato musulmin da ke tare da shi a lokacin, sai to fa ba za a bauta maka ba a doron ƙasa kuma har abada. Har ta kai wato gwadansa yana faɗuwa daga kafaɗarsa saboda tsananin addu'a. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya riƙa tausasa shi masa, yana cewa ka faka muna shirka rabbik, addu'ar da kake ta isa, addu'ar da kake ta isa ya Rasulullah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai addu'a. Haka nan dukkan bawa in yana so ya samu abin da yake buƙata a rayuwarsa ta duniya, to sai ya haɗa da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa ibada, addu'an nan ita ce ibada. Kuma haka Alqur'ani ya nuna da ya ce ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, ku roƙe ni zan ansa muku. Sai ce kuma wanda suke yin girman kai ga barin bautata mu. Shi kaga addu'a ibada ce. Don haka ibadan nan dole Allah kaɗai ake yi wa, ba a kiran wani ba Allah ba, ba a kiran mala'ika, ba a kiran annabawa, ba a kiran wato waliyai, ba a kiran aljanu, ba a kiran dukkan wata halitta ba Allah ba. Wanda duk ya kira wani ba Allah ba, wanda duk ya kira wani ba Allah ba, ya nemi wani abu a wajensa, babu shakka ya haɗa Allah da wani, ya haɗa Allah da wani. Allah ya hana wani ya kirawo wani da sunan bauta, da sunan addu'a, ya ce ya yi masa wani abin da Allah ne yake yi. Wanda bai yi haka, babu shakka ya haɗa Allah da Ubangiji, ya yi shirka. Don haka sai mun samu ikhlasi a zuciyarmu, sai mun kankantar da kai ga Allah, sai mun samu yaƙini a zuciyarmu, sannan addu'a mu za ta zama karɓaɓɓiya. Mu gyara zuciyarmu, mu gyara abincinmu, mu ci halal, mu kauracewa haram, mu kyautata alaƙarmu da Ubangijinmu, mu yi ƙoƙarin mu kirdaji lokacin da Ubangiji yake karɓar addu'a. Waɗannan duk sharuɗai ne da suke taimakawa addu'ar mu'min ta karɓu.
Akasin su na haifar da akasi. Wato duk lokacin da muka zama alaƙa mu da Ubangiji ba ta da kyau, babu ikhlasi a zuciyarmu, muna cin haram, babu shakka addu'o'in ba za su karɓu ba. Don haka bawa ya ƙara ƙarfafa alaƙa da Ubangiji sai ya samu ƙarfin da yake ba zai iya ya same shi ba matuƙar bai yi wannan ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'in mu na alkhairi, abubuwan da suke damun mu Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin su. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.